Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ran al'umma ya ɓaci, an fara kira ga shugaban ƙasa Buhari da ya sauka daga kan mulki. Tun bayan kisan kiyashi da aka yi wa manoman nan 43 a Zabarmari, ake ta musayar ra'ayi, kokawa gami da alhini kan wannan batu. Yayin da mafi yawancin al'umma suka ɗora laifin kan shugabanni, duba da yadda abin ke gudana ya fi kama da sakaci da kuma yi wa lamarin tsaron riƙon sakai na kashi, wanda har ya sa kullum tsaron ke taɓarɓarewa. Tun bayan faruwar lamarin, wani ma'abocin shafin Twitter ya yi wa Sheikh Isa Ali Pantami magana a shafinsa na Twitter kan yi wa shugaba Buhari magana kan irin kisan da aka yi wa manoman, inda ya bayyana cewa suna yin hakan, kuma yanzu ma zai sake sanar da shi halin da ake ciki game da Boko Haram a Arewa, a nasa ɓangaren kenan. Shi kuma mai magana da yawun shugaba Buhari, furcinsa bai wa al'umma daɗi ba, duba da mutane suna cikin raɗaɗi na wannan kisan ƙare dangi da aka yi wa talakawa. Amma Garba Shehun ya bayyana cewa su manoman da aka kashe, ai ba su nemi izinin komawa aikin gona daga sojoji ba, suka je suka ci gaba da aikin. Wanda wannan kalami nasa ya tunzura mutane da dama, musamman 'yan arewa da ake ganin bai kamata a yi musu irin wannan martani a lokacin da suke kukan mutuwar 'yan uwansu ba. Tuni dai wasu daga cikin matasa da masu amfani da shafukan sada zumunta suka fara kiraye-kiraye da cewa Buhari ya sauka, ba zai iya mulkin ƙasar ba, inda wannan maudu'i ya fara samun karɓuwa a arewa. Duk da dai tun a lokacin zanga-zangar SARS aka ƙirƙire shi daga kudu, a yanzu 'yan arewa ma sun ba shi goyon baya. Baya ga haka, malamai ma sun fara kira da babban murya kan Buhari ya yi abin da ya dace ko ya sauka.
Me aikinka? Me amfaninka? Ba kai ne ka ce wa Jonathan ya kamata ya resigning saboda ba zaman lafiya a ƙasar ba? Me yasa kai ba za ka yi resigning ba in ba za ka iya ba? Wannan wani irin ta'addanci ne? Me muke buƙata a ƙasar? Duk abin jin daɗin rayuwa babu, kuma rayuwar ma ba za a bar mu mu yi ba. Kisa babu gaira babu sabab. Jiharka inda ka fito, jiharka inda ka fito suna zanga-zanga, suna cewa Allah ya tsine maka albarka, baka da amfani a gurinsu. Me amfaninka? Menene shugabancin da ake mana a ƙasar? Ina amfanin sojoji da jami'an tsaro da kuɗaɗen da ake baku? Matsiyata, maciya amanar ƙasa, maciya amanar al'umma. Allah ya wargaza sha'aninku wallahi idan ba ku gyara. Wannan wani irin zalunci ne, jama'a? Sannan a zo a yi magana wani banza sakarai, in ka fasa kama ni ko ɗaure ni, Allah ya tsine wa uwarka albarka. Me kuke wa mutane? Me kuke wa al'umma? Jama'a ba su da damar su rayu. Ba ku da amfani ga al'ummarku, ba ku da amfani ga jama'arku. Wallahi ba mu da wanda zai tseratar da mu daga wannan bala'i in ba Allah ba. Shugaban ƙasa ya gaza, gwamnoni sun gaza, ‘yan majalisa sun gaza na tarayya da na dokoki, dokar ƙarya, dokar banza, dokar shan.
Sheikh Nuru Khalid na ɗaya daga cikin malamai masu jajircewa wajen gaya wa gwamnati gaskiya. Ku saurari abin da ya ce kan wannan lamari.
Komai da sunan addinin nan sai zaɓe. Ka je ka duba ka gani mana. Ka je ka duba mana. Kana tsammanin da coci aka je aka ɗebi mutane a coci ranar Lahadi, kana tsammanin da yanzu duk jaridun ƙasar nan in ka buɗe ba sai an kusan shekara kullum sai ka gani a jarida. Haka ne ko ba haka ba? An dinga magana kenan, an dinga rubutu kenan, kai duk duniya sai an yi maganan nan. CNN sai ta yi maganan nan. Shugaban America wallahi sai ya yi magana ya ce ana kashe Kiristoci. Amma mu fa mun compromising ranmu ya zama shine abin banza, abin da duk duniya ba mai wasa da shi sai mahaukaci. Ba mai wasa da ransa sai mahaukaci. Duk duniya ba za ka sami mai wasa da ransa ba sai mahaukaci. Amma mu mun mai da ranmu banza akan ƙuri'ar kujerar da ba ta da wani amfani a wajenmu. Ka gaya min me amfanin wannan kujerar a wajenmu. Gaya min abin da ta tsinana mana. Ana kashe mu kaman kiyashi, an mayar da mu bayan bayan baya a duniya.
Mun koma kafin mulkin mallaka, lokacin da ake cinikin bayi, yanzu haka ake cinikin 'yan arewa. A kama ka, a bautar da kai, a ce wai an sa ma farashi sai ka biya sannan ka sami 'yanci. Mun zama bayi a ƙasanmu, kuma wai ba wanda zai yi magana. Wani wai malamin nan a Abuja yake faɗan wannan abu? To in je ƙauye? Karin faɗa a Abuja sai in je ƙauyen faɗa? Ai maganar gaskiya guda ɗaya ce. Wallahi ni idan za a ɗauki raina a ce wannan abin ya ƙare, raina ne farashin a daina sayar da 'yan arewa, a daina kashe 'yan arewa, wallahi na yadda a ɗauka a zauna lafiya. Abin ya mana yawa wallahi, kuma na sha faɗa, wallahi ba zan daina faɗa ba. Ba wani uzuri da za mu bayar. Duk mai ba da uzuri a cikinmu munafiki ne. Ai an yi lokacin da kuke cewa in aka ce Allah ya zaɓa mana alheri munafunci ne. To yanzu kuma menene matsayar cewa ana kashe mutanen da suka zaɓi gwamnati ba kwa yin magana? Me matsayar wannan? Shi kuma menene? Kun kasa wakiltan Allah, ku ce Allah baya son zubar da jini. Kun kasa wakiltan constitution ɗin Najeriya, ku ce constitution ɗin Najeriya ya ce aikin gwamnati tsararan bayin Allah. Kun kasa wakiltan talakawan da suka zaɓe ku, ku ce a daina kashe su, a daina to wa kuke wakilta ne wai? Aljihunku, kawunanku, ko kunya ba kwa ji? Nawa ake ba ku ne? Wani daga cikin jibga-jibgan ƙasar nan ya taɓa faɗa a cikin wani babban taron malamai, ya ce wai don Allah cikin ku malaman nan akwai mai jirgin sama nashi kuwa? An tara manyan malamai ne ba, manyan limamai, aka ce wai a cikin ku akwai mai jirgin sama nashi kuwa? Na ce ai ashe sun sani. Ya ce to wa'anda ba ku ba, masu jirgin sama a cikinsu ba za su kirgu ba cikin sauƙi. Masu private aircraft nasu a cikin limaman fastoci ba za su kirgu ba. To kai malamin musulunci me ka samu a siyasar Najeriya har da ta kai ga za ka zauna ba za ka iya magana a kan ana kashe 'yan uwanka ba? Me ka samu ma tukun na duniyar? Me ka samu? Nawa ka samu a ciki? 'Yar mota ko ɗan gida ko ku 'yan daloli ko ku babban riga? Menene ya kai ran 'yan uwanka? Shi nake tambaya kawai. Allah ya sa mu dace.
Sai dai shi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana irin wulakancin da malamai ke fuskanta a duk sanda suka je faɗa wa shugaban ƙasa gaskiya a Abuja.
Wannan ƙasa tamu Najeriya an zauna da ta lafiya. Allah, muna cikin wani mawuyacin hali, ba wanda zai fidda mu sai kai. Allah ka fidda mu. Shugabanninmu, Allah ka cika zukatansu da tausayi, ka cika zukatansu da rahama, ka haɗa su da mashawarta na ƙwarai. Wallahi har tausayin mutum yake in ya samu shugabanci a Najeriya, har tausayinsa nake, saboda mugayen mashawarta. Wallahi ka zama shugaba ko na local government ko na jiha ko na ƙasa, makaho ake mai da kai, bebe ake mai da kai, kurma ake mai da kai. Wallahi ba za a yadda ka ga komai ba, ba za a yadda ka ji komai ba, kuma ba za a yadda ka san komai ba. Sai kaga lokacin da kake jawabi kana ƙarya, mutanen ƙasa kuma sun san ba haka ba ne, saboda wanda suka rubuta maka shirme suka rubuta ma, sun ci amana. Mafi yawan wanda suke kewaye shugabanni wallahi ba waɗanda suke ƙaunar ƙasa ko alheri ba. In ka zo za ka ga shugaban ƙasa an dinga maka wuri-wuri kenan sai an kore ka. Duk zuwan da muke ba da shawara sai da aka yi wuri-wurin da aka hana mu zuwa. Ko kuma a ce me za ka faɗa? Kamar ya me zan faɗa? Nasiha zan yi. Wallahi da duk wata uku sai an kwashe malamai mun je mun zauna da shugaban ƙasa duk wata uku. Amma wallahi yanzu ina ji wani shekara kusan 1.5 wallahi an hana mu zuwa. Wani zuwa da muka yi na ƙarshe ma wani wulaƙancin da aka yi mana, muna hotel Wallahi muka zo ɗakunan mu a rufe su. Abinda kiɗin da suka ba mu ashe na kwana ɗaya ne. Muka zo kowa ya zira.